Muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 43 a cikin wannan karatu mai albarka ko cikin wannan littafi mai albarka. Dan ba a manta ba, satin da ya gabata muna jin wasu maganganu da malamai suka yi, musamman ɓangaren mas'uliya da malam ya faɗa akan dukkanin musulmi, namiji da mace, wajibi ne a kansa da ɗora masa wata amana wanda zai zamto yana ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci a daidai kowane lokaci, da kuma kada a yi kasala, kada a taƙaita wajen motsa wannan addini na musulunci a daidai kowane lokaci. Sannan kuma malam ya yi magana cewa akwai wasu matakai da za a yi magana a kansu muhimmai wanda ya kamata a riska wajen aikata wannan yaɗa addinin musuluncin a daidai kowane lokaci. To daga ciki sai malam yake cewa awwalan, na farko, labudda lakum min ma'rifati daqiqatin bi haqiqatil islam wa haqiqatul jahiliya litakunu muslimina ilman wa fahaman wa tafkiran wa sulukan kama antum muslimuna qalban wa atifatan, wa litakunu ala qadrin kabirin min al-fahmi wal kafa'ati al-islamiyya al-lazima litaysir shu'unil hayati fi kulli manahiha min manzuril islam wa fahmi ruhi shari'ati wa qawaidiha litahawwalu al-islama ila waqi hayatin kama kana halur ra'il al-awwal wa litathbutu al-afraka ada ad-din bal walid dunya kulliha anna al-islama dinun yadmanu as-sa'adata wat taqadduma fi kulli nahiyatin min nawahi al-hayati likulli man akaza bihi wa anqada lahu, wa laysa hadha id'a'un bal huwa waqi'un malmusun. Malaiki to mataki na farko da ya kamata a fahimta shine babu makawa a gare ku ya ku musulmi wajen sanin addinin musulunci, a zurfafa sosai wajen sanin addinin musulunci bi haƙiƙatul islam, ta hanyar sanin haƙiƙanin musulunci, wa haƙiƙatul jahiliya, da kuma sanin abin da yake haƙiƙanin jahiliya, abin da ya faru na baya, domin an ce ina sanin sharri ne ba wai dan aikata shi ba, sai dai dan in kiyaye. Yasa ake karanta abubuwan da yake na sharri ko shirka da sauransu, domin mai mutum ya taka tsantsan wajen aikata wannan. Akwai sahibu sirr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a sahabin da ya zamto shi kullum abin da yake tambaya shine menene kaza na shari, menene kaza. Huzaifa bin Yaman zai ce menene kaza na shari, menene kaza na shari, domin ya kiyaye. Aka ce litakunu muslimin, domin ku kasance musulmai, ilman wa fahaman wa tafkiran, ta hanyar ilimi, a ilmanci za ku zanto musulmai, sannan kuma wa fahaman, da fahimtar wannan addinin, sannan wa tafkiran, da kuma tunani, ya zamto kuna tunani akan duk abubuwan da za ku aikata abin da ya shafi addinin musulunci, domin ba a aikata abin da ya shafi addini ba tare da ilimi ba, ya zamto a ilmanci. Kamar yadda mai littafin Usulul Salasa yake cewa akwai wasu abubuwa guda huɗu da suka wajaba akan mutum ya san su kuma ya aiki da su. Zai ce al'ilmu, sun ba sai ce bayan ilimi Al'amalu bi hazal ilm, sannan kuma ad-da'watu ilai, sai kuma Asabar alal azafi. To da ƙarshe sai yake cewa bil adillati ya kamata a kawo waɗannan abubuwa. To sai malai yake cewa wasu lukan ya zamto addinin musulunci ana ɗabbaka shi a cikin rayuwa a aikace, kama antum muslimuna kalban wa atifatan, kamar yadda kuka kasance musulmai a zuciya da kuma atifa ɗinku, abin emotion ɗinku da yake motsawa, kuna jin cewa fa ku musulmai ne a ko'ina, ba tare da kun ji wannan shakka ɗin ba ko kuma kun ji wani tsoro akan kasancewa ku musulmi. Bayan an samu musulunci a zuci, a kalban kenan, wa atifatan, da kuma abin da mutum yake ji a zuciyarsa kasancewarsa shi musulmi, to sai ya ce ya zamto an zo an aikata wannan musuluncin a aikace, a ɗabbaƙa shi. Wali takunu ala qadrin kabirin min al-fahmi wal kafa'ati al-islamiyya al-lazima, sannan kuma ku kasance akan wani gwargwado wanda yake mai girma na fahimtar wannan addinin da kuma abin da ya shafi abubuwa na addinin musulunci wanda ya zamto lazimi akan akwai abin da yake na wajibi, akwai abin da yake na sunna, akwai abin da yake mustahabbi, akwai abin da yake kaza. To kusan wannan. Yace litaysir shu'unil hayati, domin sauƙaƙa sha'anonin rayuwa, fi kulli manahiha, daga dukkanin ɓangarorinta ita wannan rayuwa, min manzuril Islami, na daga abin da yake abin da musulunci ya duba a kansa. Domin komai musulunci sai da ya duba a kansa ya ce wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Wa fahami ruhi shari'ati wa qawaidiha, da kuma fahimtar ruhin shari'a, menene asalin ruhin shari'a ɗin, kama akwai arkanin Islam da qawaidul Islam, ƙasar ruhin wannan shari'a ɗin. To shine wa qawaidiha da kuma ƙa'idojinta. Litahawwalul islam ila waqi hayatin, domin a juyo da musulunci zuwa ga abin da yake afkuwa na rayuwa, abin da muke gabatarwa na rayuwarmu, ya zama to mun juyar da musulunci, mun karkato da musulunci zuwa ɗabbaka shi a aikaci abin da muke aikatawa. Sannan sai yake cewa kama kana halin ra'ilul awwal, kamar yadda halin jama'a na farko suka kasance. Su waye ra'ilul awwal? Sahabbai kenan. Ar-ra'ilul awwal su ne na farko wanda in ka koma tarihin suka karanta za ga cewa suna ɗabbaka musulunci a aikace. Aya za su karanta sai sun fahimci ma'anarta, dan me aka saukar da ita, a dalilin da aka saukar da ita, menene ma'anarta, menene ake umarta da aiki da a cikin wannan aya, sai su aikata. To sai ya ce kamar yadda halin mutanen farko suka kasance, sahabbai kenan, walitathbutu al-afraka a ada addin, sannan kuma domin ku tabbatar da wanda suke maƙiyan addini akan wannan musulunci din, ku karkato su a da'awa zuwa ga addinin musulunci domin su fahimci musulunci. Yace bal walid dunya kulliha anna al-islam dinun yadmanu sa'ada wa taqadduma fi kulli nahiyatin min nawahil hayati. Yace kai bar ma dai ita duniya baki ɗayanta, ita wannan rayuwar duniya a saka musulunci a ciki, domin ya ce a cikin wannan duniya shi musulunci ya ƙunshi as-sa'adata, zaman lafiya da hutu, sannan kuma wattaqadduma da ci gaba. Duk wani ci gaba da zaman lafiya da hutu da sauransu yana cikin addinin musulunci. Fi kulli nahiyatin min nawahil hayati, a cikin kowanne ɓangarori daga cikin ɓangarorin rayuwa. Li kulli man akhadha bihi wa qada lahu, ya ce amma ga dukkan wanda ya riko da wannan addinin, ya miƙa wuya ya sallama zuwa gare shi, to sai ya samu as-sa'ada wa taqaddum, a samu hutu, zaman lafiya kenan, da kuma ci gaba da kaiwa inda ake so a kai a wani matsayi. Walaysa haza id'a'un, ya ce fa wannan addinin musulunci ba da'awa bace da baki kace ni musulmi ne, ni kaza ne. Yahudawa sun faɗi wannan, ba abin da ba su faɗa ba cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, Sun ce mu ne masoyan Allah, ‘'ya'yan Allah, masoyan Allah. Wa qalat al yahud laysat al nasara ala shay, wa qalat al nasara laysat al yahud ala shay, wa hum yatluna al kitab. Wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Mun karanta wannan a baya. Da'awa ta baki ba shi yake nuna musulunci ba. Kaman Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai na duniya, ya bayyana da'awarsa ta musulunci, ya zo ya kasance tare da manzo Allah, suna zama tare da manzo Allah su munafukai a wannan lokaci. Za su shigo a yi sallah da su, a yi mu'amala da su, a yi kaza da su. Amma kuma a cikin zuciyarsu abin da suka ɓoye kafirci ne, babu musulunci. To shi yasa yake cewa haza ko kuma walaysa haza iddu'a bal huwa waqi'un malmus. Yace wannan abin da ake yake za a afkar da shi ne, ma'ana zai afku a gan shi a aikace. In na aikatawa ne da jiki a ga ana aikatawa, domin akwai ibadar da suke fi'iliya da kuma wanda suke a kalbiya. Ibadun da suke a aikace ake aikata su, kamar sallah. Dole mutum ya fito ya sallah a jami'i, a cikin jama'a ta musulmai, wanda za a yi masa shaida da cewa mai imani ne insha Allah. Kamar yadda hadisi suka tabbatar ko hadisi suka tabbatar cewa wanda yake ƙoƙarin ɗabbaka musulunci ko sallah a cikin masallaci, to a masa shaida da kasancewarsa akwai imani a tare da shi. To sai ya ce wannan yana da kyau ya zamto waqi'un malmus, yana afkuwa wanda ake aikata shi a aikace, shi musulunci. Walan yakuna zalika illa bil fahmi sahih. Yace amma hakan baya kasancewa sai ta hanyar fahimta ingantacciya, wal amalul jaddi, da kuma aiki wanda yake mai kyau, wa idadul kawadir muslima al mutakhassisa fi kulli majalin min majalatil hayati. Yace kuma da ta ma'ana keɓantar da tanadar kowane abu wanda yake kubutacce, keɓantacce a cikin kowane majali, ma'ana kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin rayuwa. Akwai inda ake keɓance wannan rayuwa, kamar misali a ce ɓangaren mu'amalat, ga abin da za a aikata ɓangaren mu'amalat, ɓangaren kasuwanci ga abin da za a aikata ɓangaren kasuwanci, ɓangaren auratayya ga abin da za a aikata ɓangaren auratayya. To sai ya ce hakan yana kasancewa ne ta hanyar fahimta ingantacciya. Ta yaya za a yi fahimta ingantacciya ga addinin musulunci? Shine ar-ra'ilul awwal ɗin da ya magana da su mutane na farko, sahabbai kenan. A koma a ga me suka fahimci addini a ɓangare kaza, ya suka yi mu'amala ga junansu, ya suka yi mu'amala a ɓangaren kasuwancinsu, ya suka yi mu'amala a ɓangaren su da iyalansu. To shine ar-ra'ilul awwal da ake magana, fahimta ingantacciya. Ana fahimta addini, ingantaccen addini ne ta hanyar karanta alƙur'ani da fahimtar ma'anoninsa da hadisai. Shi ƙur'ani, sunnoni, hadisai su suke fassara ma'anar wannan alƙur'ani ɗin da kuma fassara da sahabbai suka yi, domin a zamaninsu suna raye aka saukar da alƙur'ani, aka ce aya kaza ta sauka, wala Allah ɗaya daga cikinsu ma aya ta sauka, wani sahabin ya aikata kaza, yana neman fatawa, sai a saukar da aya amsa ga wannan tambayar tasa. To sai ya ce ya zamto in za a yi addini ta hanyar fahimta ingantacciya wal amalul jadi, da kuma aiki wanda yake mai kyau. Wani aiki ne yake zamtowa mai kyau? Ya zamto an yi shi saboda Allah, sannan kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine aiki mai kyau. Sannan ya ce a tanaji kowanne ɓangarori na wannan rayuwa, majali kenan na wannan rayuwa, akwai abin da yake kwanci wannan rayuwa. Sai a ɗauki wannan al'amari a kai shi mahallinsa, a ɗauki wannan al'amari a kai shi mahallinsa, kowanne al'amari da inda ya dace. To wannan shine a mataki na farko. Thaniyan, mala yake cewa alaikum an tahtammu bi nashri da'awati wa ta'rif bil Islami ta'rifan shamilan bayna sufufil awa hatta tabaddadu zalama jahalihi wa taj'aluhum ala bayyinatin min amri dinihi. Yace abu na biyu da yake kira ga al'umma shine abin da yake kanku an tahtammu bi nashri da'awati, Ku himmantu da yaɗa da'awa ta musulunci, shi zai bayar ga al'umma ɗabi'unsu su gyaru, shi zai bayar ga al'umma su fahimci addini, shi zai bayar ga al'umma su dawo ga tafarkin da yake mai kyau wanda musulunci ne kira zuwa gare shi. To sai ya ce ku himmantu da wannan wajen yaɗa da'awa wa ta'rifu bil Islami, da kuma sanin shi musuluncin kansa, ta'arifan shamilan, sani wanda yake ya ƙunshi ɓangarori daban-daban. Ka samu ido, ka samu fahimta a kowane ɓangare na musulunci, musamman alal akal furudul ayan da ake magana, farillan ainihi, ka san su, ka yi ilimi a kansu, ka bauta wa Allah akan ilimi da basira. Ya zamto sallah kana yinta akan ilimi ne, bayan da ka taso ka ga a gida ana yi ba. Menene manzo Allah ya koya sallallahu alaihi wasallam? In za a yi ruku'i, ya yake ruku'i, a kwatanta. In za a yi sujjada, ya yake sujjada, mu kwatanta. In za mu yi kaza, to haka dai shi ne yake cewa mu san addinin musulunci sani wanda ya zamto shamila baina sufufil awami, tsakanin sahun mutane wanda suke gama gari. Sai ka bambanci kai ba gama gari ba ne daga sauran mutane. Ka taso kana bautawa Allah akan ilimi, ba kamar sauran al'umma da suke bautawa, wasu daga cikin mutane suke bautawa Allah akan kawai gado inda suka taso suka ga ana yi. To shine magana da yake a nan, hatta tabaddadu zalama jahalihim, har sai kun canja abin da yake duhun wannan jahilcin nasu ta me sanin addini da kuma yaɗa shi. Wa taj'aluhum ala bayyinatin min amri dinihim, sannan kuma ku sanya su akan abin da yake hujja akan al'amarin addininsu, wannan zai taimaka. Sannan sai yake cewa wa hatta ya tabayyana lahum al-khabitha min at-tayyib, har sai abin da yake mummuna ya bayyana daga cikin wanda yake mai datti, abu mai kyau ya bayyana daga cikin mara kyau. Ta hanyar mai karanta addini za a gane cewa wannan fa abu mai kyau ne, wannan mara kyau ne, wannan abin ya dace, wannan abin bai dace ba. To ta hanyar karatu. To shi yasa ya ce yana da kyau muhimmantu wajen mai yaɗa wannan addini da fahimta addini. Idan mun fahimta, mai ƙoƙarin yaɗa shi da karantar da mutane. Walan yakuna zalika abadan illa bi sulukihim antum ya man tahmaluna ad-din. Yace amma kuma babu makawa wajen yin haka, sai ya zamto ku kun bi tafarkin wannan abin da kuke kira, ya ku wanda kuke ɗaukar wannan addinin ku kai shi wajen wasu mutane, ko ya ku wanda kuke karantar da addini, ku je nan ku yi mutane wa'azi, ku je nan ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To yana da kyau a karan kanku ku aikata wannan tukunna, daga nan sai ku kirawo mutane domin su ma su ɗabbaka wannan addini, su kwatanta. Da ma ce lima taquluna ma la taf'alu, kabar maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Kana cewa ayi gaskiya, ayi amana, ayi kaza, to kai ƙoƙari ka kana kwatanta. Idan an zo mu'amala tare da kai, aga kana kwatanta wannan amana, kana kwatanta gaskiya, ba wai ya zamto a baki kawai ba ake faɗa abubuwa. Ba ƙaramin musiba ba ce, ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce mutum gashi abubuwan da yake faɗa sun saba da zuciyarsa. Zai faɗa a zuciya, a baki, amma kuma zuciyarsa saɓanin abin da yake faɗa ne. A ga wannan ba ƙaramin musiba ba ne, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To shi yasa ya ce yana da kyau ku a karan kanku wanda kuke ɗaukar addinin musulunci wajen yaɗa shi, ku kai shi waje kaza ku yaɗa shi, yana da kyau ku ɗabbaƙa shi, tafarkin ku shine wannan ɗin. Yace ana lana an nufassira lin-nasi bisulukina wa akhlaqina wa fahmina wa a'malina, fa inna ar-rajula allazi yad'u wa yaqulu walakinahu la yaf'alu yadurru bi da'awatihi akbaru dararin. Yace saboda haka ya kusanto a gare mu da mu yi bayani ga mutane wannan tafarkin namu da ɗabi'un namu da fahimtar namu da kuma ayyukanmu, kada ya zamto zai iya yi wa mutum ya da'u wa ya ƙulu, yana da'awa, ya kira ya kira, kuma yana faɗar kaza, walakinahu la yaf'alu, Sai dai kuma baya aikatawa abin da yake faɗa ɗin. Ya duru bi da'awatihi, yana cutarwa, yana cutar da da'awarsa ne, akbaru darar, mafi girman cutarwa, saboda mai abin da yake faɗa ɗin ko yake kira shi baya aikata. Wa hadha tanaquda bainal qawli wal amali yazra'u bazurun nifaqi fil qulubi wa yazilu sikatan nas bina. Yace wannan at-tanaqud, tufka da warwara, warwarar abinda yake na halin mutum, gashi yana faɗa kaza, ya ce ayi kaza, amma kuma ya saba abin da yake faɗa. To ya ce irin wannan tsakanin tanaqud da ake samu, tufka da warwara tsakanin faɗa da aiki, yana gadar da, yana haifar da abin da yake annamimanci a cikin zuciya. Shine bazurun nifaqi, zai samar da annamimanci, dattin zuciya, wani abu da mutum ya ɓoye a zuciyarsa mara kyau, fil qulubi, a cikin zukata. Wa yazilu sikatan nas bina, sannan kuma yana kawar da abin da yake amintar da mutane da suke mana. An aminta da kai, ka ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, to amma kuma sai aga sabanin abin da ka faɗa. To wannan amincin da ake baka, amintar da mutane da suka yi da kai, to sai ta kawar, sai ta kauce dalilin saba abin da kake faɗa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, kafirai da munafikai gaba ɗaya suna kiransa da Al'amin a zamaninsa, saboda amanarsa da kuma kiyaye haƙoƙin mutane. Duk wanda ya zo wajensa zai kiyaye haƙƙinsa, kuma zai ƙoƙari ya mayan masa da wannan amanar tasa, ko da ba musulmi ba ne. Kuma suke kiransa Al'amin, Al'amin a daidai wannan lokaci. To shine yake cewa yana da kyau wannan attanaqud da ake samu a yi ƙoƙari a ga an kau da shi, ta hanyar idan aka ya zamto ana aikata waɗannan abubuwa, zai zamto ya dasa mutum a cikin zuciyarsa annamimanci, da kuma zai kawo masa da amintar da mutane da suka yi da shi. Fal amru yahtaju ila ikhlasin niyya wa sidqil amal. Yace al'amarin fa yana da buƙatuwa zuwa ga a samu ikhlasi na niyya, al-ikhlas saboda Allah, sannan kuma wa sidqil amal, a samu gaskiyar aiki, a samu aiki na gaskiya ana aikata shi a aikace da gasken. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikata? Lallai babban fushi daga wajen Allah maɗaukin sarki ya girmama akan ku faɗi abin da ba ku aikatawa ga su wannan wanda suke aikata ko kuma suke faɗar abin da ba su aikata. Babban narko, babbar azaba za ta tabbata a gare su saboda faɗar saɓanin abin da mutum yake aikatawa. Salisan, na uku, malam yake cewa a la tahawalu ahibbati abadan an tasilu ila al-islami gayatan wa antum munharifuna anhu wasila. Fal islamu la yaqumu ala asasin ghairi salima aw ala da'aimin da'ifa wa qawa'idun mutazalzila, bal yajibu alaykum an takunu ala ilmin daqiqin wa fahmin amikin wa sabrin jamilin, li'anna al-ahdafa allati nuridu tahqiqaha innama hiya ahdafun dakhamatun kabira. Innana nuridu tashihul aqidati wal ibada wa tahkimu shari'a. Malaki ta abu na uku shine la tahawalu ahibbati, kada ku yi ƙoƙari ya kuma soyana abadan ha abada an tasulu ila Islami gayatan wa antum munharifuna, cewa za ku isa zuwa ga addinin musulunci ko ku isar da mutane zuwa ga wannan addinin musulunci alhalin ku kuma kun karkace masa shi addinin musulunci, kun karkace daga koyarwarsa, kun karkace daga abin da musuluncin yake kira.
Wasilata fal islamu la yaqumu ala asasin ghairi salima. To dan haka ku sani shi musulunci baya tsayuwa akan wani ginshiki wanda yake ba kubutacce ba. Duk wani abin da musulunci zai kawo kubutacce ne daga dukkanin naƙasu. Kyawawan ɗabi'u yake kira, abubuwa masu kyau musulunci yake kira zuwa gare su. Aw ala da'aimun da'ifa, musulunci baya kasancewa ya zamto yana kan wasu ginshiƙai wanda suke masu rauni. Ana gina musulunci ne akan ginshiƙai tabbatattu wanda suke masu kauri. Wa qawa'idun mutazalzila, sannan ba a gina musulunci akan ka'idoji wanda suke masu motsi, wanda suke ba tabbatattu ba, marasa ƙarfi. Bal yajibu alaikum an takunu ala ilmin daqiqin, ya ce kai bari abin da ya wajaba akan ya ku musulmai gaba ɗaya shine ku kasance akan ilimi wanda ya zamto kun zurfafa, ilimi wanda yake an kyautata, wa fahamin amiqin, da kuma fahimta mai zurfi, wa sabrin jamilin, da kuma haƙuri mai kyau. Sannan li'annal ahdafa allati nuridu tahqiqaha inna ma hiya ahdafun dakhama kabira. Yace domin manufofin da muke so mu tabbatar da su manufofi ne wanda suke masu girman gaske. Innana nuridu tashihul aqida wal ibada. Yace domin mu muna nufin a inganta aqida da ibada, wa takimu shari'a, abubuwa guda uku, da kuma hukuntar da shari'a a cikin rayuwa. Da ya zamto abu na farko shine ana so a inganta aqidan mutane, domin mai Akhdari Allah masa rama na farko sai awwal ma yajibu alal mukallafi shine tashihu imani. Farkon abin da yake wajaba akan baligi ya inganta aqidarsa. Idan aqida da take a zuci ta inganta, to sai kaga kuma ta yana so zuwa ga zahirin wannan mai aqida din. Domin yayin da aka ce aqidar mutum tana da rauni ko ba ta da kyau, to zai zamto kuma ɗabi'unsa za su zamto munana. Na san wannan mummuna aqida din sai ya shafi sauran mu'amalat ɗinsa. Amma idan ya zamto mutum ya inganta aqidarsa ta hanyar ilimi na Alƙur'ani, domin Ƙur'ani cike yake da aqida ingantacciya da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine zai zamto na farko. Mala ya ce al'amarin mai girma ne ta hanyar mai inganta aqida wal ibada, da kuma ibada kanta ita ma inganta ta. Duk abin da za a ce masa wannan ibada ne, kullu ismin jami'in lima yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal az-zahira wal batina. Wannan ita ce ibada. Dukkan wani aiki, dukkan wani abu da za a kirawo shi ya tattara abin da mutum zai faɗa ko ya aikata na zahiri ko na baɗini, wanda shine ibada. To kaga sai ya zamto an inganta duk wani abu da za a kirawo shi wannan ibada ne, ba al'ada ba. Yana da kyau a bambance al'ada da ibada, rayuwa da ibada. Ita rayuwar ibada za a shiga ciki, sai ya zamto dalilin halittar da Allah ya wa bayi shine da halittu gaba ɗaya, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shine asalin abin da yasa aka halicci aljani da mutum, dan su bauta wa Allah. Duk abin da mutum zai aikata a rayuwa na cikon rayuwarsa dan ya taimaka masa wajen bautar Allah ne. Shi yasa aka ce waja'alna laila libasan waja'alna nahara ma'asha. Aka sanya dare ya zamto tufafi a gare ku, rufin asiri a gare ku. Kun yi gwagwarmaya, kun buga nan, kun buga nan da rana, da safe, tun daga safe har rana har yamma, sai ku dawo rufin asirin cikin gidanku, sai ku huta, sai a kwanta a huta, domin kuma goben Allah ya kai mu a fita a nemi arziki, a nemi arziki wajen Allah. Faftagu indallahi rizqa wa abduhu washkuru la. Ku nemi arziki wajen Allah madaukakin sarki, ku bauta masa sannan ku gode masa. Kaga sai aka ce fa abduhu washkuru la, ku bauta masa ku gode masa. Idan ka je ka nemi kuɗi, ka nemi arziki, ka nemi duk wani abu, menene manufar neman? Bautar Allah subhanahu wataala. Duk abin da zaka nema matuƙar zai raba ka da Allah, zai raba ka da biyayya da Allah, wannan abun ba shi da amfani, asara ne a gare ka duniya da lahira. Duk wani arziki, duk wani kuɗi, duk wani abu da zaka nema ya zamto Zai taimaka maka ne wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala wannan abin. To shi yasa sai ya ce ya zamto an inganta wannan ibada din da sannan kuma wa tahkimu shari'a, an hukuntar da shari'a a cikin dukkanin al'amura baki ɗaya. To wannan shine abin da ake nufi da wannan ɓangare na uku. Wa bijumlati innana tahdifu ila ahdafin nasi, ko kuma wa bil jumlati innana nahdifu ila i'adatin nasi ila al-islami ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dal islam allazi ya'rifunahu hum. Yace to abin da a jimla dai a takaici abin da ake so a karantar da mutane, a nuna musu a jimlace, shine a maida mutane zuwa ga musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma lal islamu allazi ya'rifunahu hum, ba wai musuluncin da su suka sani ba. Manufar shine a maida musulunci, a maida mutane zuwa ga musuluncin da manzon Allah ya zo da shi, ba wai irin musuluncin da su suka san shi ba. Sai ki ta wala takhdu qudwatan lil Islami illa bi hisabin daqiq wa hikmatin baliga wa tabassurin shadid wa fahamin amikin limanhajis salafi litakuna qudwatuna ibtida'an muwafaqatan li hadha al manhaj ar-rashid, thumma la taqdu qudwatan jadidatan illa ba'da an taraja'u wa ba'da an taraja'u nata'ija qudwatikum as-sabiqa wa tadrusu thimaraha wa ma laha wa ma alaiha. Yake cewa kada mu yi wani taku daga cikin taku a cikin musulunci, a ce ka taka da kaza waje kaza ko ka aikata kaza da kaza, illa bi hisabin daƙiƙin, sai ta hanyar hisabi wanda yake mai zurfi. Menene abin da za ka yi hisabi akan wannan abin a cikin musulunci, ya dace da koyarwar musulunci? Menene hukuncin da musulunci ya bashi? Sannan wa hikimatun baligh, da kuma hikima wacce take kaiwa matuƙa idan za mu aikata abu, wa tabassirin shadidin, da kuma ya zamto mun yi tunani wanda yake mai tsanani, wa fahamin amikin liman hajji salaf, da kuma fahimta wacce take mai zurfi ga tafarkin wanda suke magabata. Litakuna qudwatuna ibtida'an muwafaqatan li hadha al-manhaj ar-rashid. Yace domin takunmu da za mu bi a cikin musulunci, abin da za mu aikata a cikin musulunci a farko ya zamto ya dace da wannan manhajin rashid, wannan tafarki wanda yake shiryayye, shine tafarkin sahabbai. Summa la takhdu khudwatan jadidatan illa ba'da an turaji'u nata'ija khudwatihim ko khudwatikum as-sabiqa. Yace sannan kuma kada ka kawo wani abu a cikin addini, ka yi taku a cikin musulunci, ma'ana ka aikata wani abu a cikin musulunci sabo, sai ka mai da shi zuwa ga sakamakon wannan abin da yake na farko wanda ya gabata mutanen ƙwarai, menene abin da suka aikata. Wa tadru, ma'ana sannan sai ya ce wa tadrusu simaraha wa malaha wa maliha. Sannan ka karanta ko ku karanta abin da yake sakamako da menene na wannan din za a samu na lada ko kuma abin da za a iya samu na zunubi akan wannan abin da za a aikata. Dole yana da kyau idan za a aikata wani abu, dole a yi tunani mai zurfi, a yi bincike mai zurfi, a fahimci abin tukuna menene shi, ya ya zo, ya zo da ci gaba ne, to wane irin ci gaba ne, ci gaba mai haƙa rijiya ko kuma a'a ci gaba ne wanda zai zamto bai ci karo da addininka ba. To sai ka auna shi da abin da ya zo maka a wannan zamanin, yaya abin yake, abu ne mai kyau a rayuwa da kuma mu'amala zai kawo ci gaba, sai ka bar shi. Idan kuma akwai akasi, an samu matsala, to sai ka je ka yi bincike mai tsanani, sannan kuma ka yi bincike mai zurfi.
Ta hanyar mai da wannan abun da auna shi da menene sakamakon idan an aikata wannan al'amari, wane irin sakamako za a samu na lada ko zunubi, sannan kuma menene manufar yin wannan al'amari. Wannan magana da yake mana a nan shine ba dukkanin abin da in aka kawo mana ba ne za mu karɓe shi kawai, karɓa ta gaba ɗaya mu shiga cikin abu, har sai mun yi ilimi akan abu, mun yi bincike akan abu, mun auna shi da addininmu na musulunci. To sai ya zamto mu musulmai duk abin da za a kawo mana muna auna shi, muna tace shi, abin da yake na zamani da abin da ake kawo a zamanance, sai ya zamto sai ka auna da musulunci. Domin mai an ce dama shi musulunci shine gatanka gaba ɗaya. Duk wani abu da za ka yi, musulunci shi ya taimake ka, kasancewa ka Allah ya maka baiwa, ya tsamo ka daga cikin al'umma, ka zamto musulmi. Wannan baiwa ce babba. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku saki, kada ku kuskura, abin da aya take nufi kenan, ku mutu face sai kuna musulmi. Kada ka samu wani abu wanda zai kautar da kai ko ya juyar da kai daga asalin wannan addini naka na musulunci. To don haka sai ya zamto mutum ala basira koyaushe. Kada zamani, abubuwan da suke na zamani su zo su ruɗe shi, su kautar da shi daga asalin addininsa. Ya zamto bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Su fifita rayuwar duniya akan lahirarsu. Alhalin kuma ita rayuwar lahira ɗin nan, abin da zaka samu a lahira khairun wa abqa, shine mafi alkhairi da kuma wanzuwa. Zai ci gaba da wanzuwa ba mai yankewa ba ne. To kada ka lalata lahirarka saboda duniya. Kada ka karkata ka fifita duniyarka akan lahirarka. Shine magana da yake a nan, ya zamto duk wani abu da za a kawo maka, kada ya zamto an kawo maka shine zai sa ya zamto asara ga addininka da kuma imaninka. Wannan shine a taƙaice wasu daga cikin abin da malam yake magana. Akwai ƙarin bayani insha Allah a lokaci na gaba za mu ci gaba. Muna fata Allah maɗaukakin sarki abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya gida da asibiti, wanda suke da larura ko a gida ko a asibiti, Allah ka yaye musu, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka kawo musu sauƙi. Wanda suka mutu daga cikin al'ummar musulmi baki ɗaya, da ba tun daga farkon mutanen farko har zuwa yau, har zuwa kuma ƙarshen duniya, duk wanda suka mutu daga cikin al'umma musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu tazo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da kuma talauci da abubuwa da ake ciki marasa daɗi, wanda dukkanin al'umma suna cikin wannan, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka taimake mu, Allah kuma ka yi mana rahama baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.